Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 13. Murmushi Baffai tare da miƙewa yana cewa, "Tafi ka shirya, lokaci ya kusa. Bari ni in tafi na soma yin huɗuba." Bayan fitar Baffa, Maryamu ta fito ta zauna gefensa tana mai kallonsa ƙasa-ƙasa. Rangwashi ya sakar mata a kai, dafe wurin ta cikin kwaɓe fuska. Harara ya cilla mata, ta ja da baya cikin haɗa rai ta ce, "Hamma, an girma har ana zancen aure wai." Idanu waje yake dubanta. "Eh mana, ai na ji ranku da Baffa. Yana cewa ka faɗa mata, kana cewa a'a sai ta girma. A shi ma 'yar mitsitsiya ce kake son aurowa." Har lokacin bata saki fuska ba. Murmushi yayi jin bata ji farkon maganar su ba. "Kin ga, ni da ki ƙarasa aikin ki. Kin ga har Baffa ya fita. Huɗu ba gashi bana son ya wuce ni." Ya shashantar da zancen. Matsowa ta yi ta amsa tana wani kau da fuska ba tare da ya bi ta kanta ba. Ya wuce zuwa yin wanka. Mintoci 20 ya ɗauka ya fito cikin shiga farar shadda da black ɗin hula. Sai ƙamshi yake fitarwa. Kana kallon sa ba za ka ce yana rayuwa a cikin daji ba. Kafe shi da kallo Maryamu ta yi, suna haɗa idanuwa ta ƙyalƙyale da dariya. Sanda ya ɗauko ta gudu nesa da shi ta ce, "Kai, masha Allah ma kayi kyau na gaban misali, sai ka fito kamar ango, ke kuma kamar amarya ba." Wani dariyan ta sanya cikin kama haɓa ta ce, "Dan barwa kenan wai Maryama a ɗakin miji." Sosai kalamin nata ya bashi dariya. Ficewa ya gani in ya biye mata zai iya rasa jam'in Juma'a. Rayuwarsu mai ban sha'awa yana tafiya cikin salo tare da wani irin ƙauna wacce take ɗauke da jigon bawa juna kulawa. Bayan wasu kwanaki Baffa ya kuma ritsa Abu Sufyan akan ya bashi dama ya sanar da Maryama da kansa. Tunda shi ya kasa faɗa mata tana da aure, domin ganin sa lokacin ta sani yayi. Amma fur ya ce ba yanzu ba, sai ta ƙara girma. Shi gani yake yi sun yi yarinta a zaman aure, shekarunsa 26, Maryama 14 da watanni, amma gani yake su ɗin yara ne, alhalin ya san shi ya girma tunda yana jin alamun sha'awar tana kama shi lokuta da dama. Dan ma ba ta son sanya sutura masu kame jiki. In ko ta sanya su to za ta ɗora after dress a kai ko doguwar riga. Wai saboda kunya take ji Baffa ya ganta da su, amma in baya nan takan sanya ta yi ta harkanta ba tare da jin kunya Abu Sufyan ba. "Abu Sufyan, na yi magana da direban babban motar nan mai ɗaukar raƙumai da bijiman shanu. Zai zo gobe insha Allahu, za ku tafi Maraɗi da dukkan raƙuman can da wasu cikin shanu a sayar don a rage yawansu. Don haka yanzu shiga ka kirawo Maryama. Ku zo mu je cikin lambu a ɗebo kayan marmari a kai wasu kasuwa, wasu kuma a raba wa mutanen riga. Sadaka domin Allah ya nesanta mu da masifu." "To Baffa, bari na kira ta, na san zuwa yanzu ta kammala girkin tunda ta zama maman abinci. Girki a dan mata ne Abu Sufyan. In mace ba ta iya shi ba to ta rako mata, musamman a gidan aurenta." Dariya ya shige cikin gida yana cewa, "Hajiya mai ramu mai abincin rigar Arɗa Jume da Baffa na kira." Fitowa ta saki miƙa saboda har ta soma bacci. Kawai da fuska yi gefe, ƙirjinsa na harbawa. "Hamma, yau gabana faɗuwa yake ta yi har ina jin zazzaɓi na son kama ni. Kaga ma fa ko girkin ban kammala ba, na kashe wutan na kwanta." "Subhanallahi, sannu kin ji ƙanwata? Insha Allah babu komai sai alkhairi." Takowa ta gabansa ta jingina da gefen jikinsa ta yi lamo. Shafa wuyanta ya ji sa zafi rau. "Sorry ƙanwata, sannu kin ji?" Bata amsa ba sai ce masa da ta yi, "Ina jin wani irin kewa wanda ban san ta ya zan kwatanta maka shi ba. Amma dai kamar irin wacce bata da kowa ɗin na haka nake jin kaina. Hamma, ka taimaka, Hamma, ka taimaki Maryama ta daina jin lamarin ko kuzarinta zai dawo normal." Sai kawai ta soma yi masa kuka. Rungume ta ya soma rarrashinta cikin kalamai masu taushi tare da nuna mata ta yawaita ambatan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakan kuwa aka yi, take ta soma ambata cikin ranta, abin da ya bata dama har ta biyo sa zuwa lambu. Domin tunda Baffa ya ji su shiru sai ya kira Buba da abokanansa suka wuce. "Ummi, in na kammala secondary garin Kano zan tafi karatu." "Kai ta kurana, duk makarantun da ke cikin Katsina ba su yi miki ba har sai kin lula Kano? Allah can nake da burin zuwa. In kuma ba haka ba Maraɗi zan tafi. Ƙani yake a yaushe kin ji ko?" Ummi ta watsa mata da uwa. Dariya ta sanya tare da janyo yarinyar da Ummi ta kuma haihuwa mai sunan Dada. Suna kiranta da Kamila. "Yawa sista, da ya ni roƙon Ummi da ta bar ni in tafi jami'ar Kano karatu. Allah can nake da burin zuwa, kuma in ka hana ni in sa abban mu ya kai ni jami'ar Maraɗi inda ganina zai mata wuya." "Na amince takwara, Allah ya kai mu lokacin lafiya." Ummi ta furta a hankali. Tsalle ta ɗauka ta soma ɗiban shuki. Dariya Khalifa tare da Kamila ke yi mata domin ta soma wayo. Yayin da Ummi take zabga mata harara domin ta hana ta raye-raye, amma sam ta kasa dainawa. "In kin je sai ki zauna gidan gwaggonki tunda na ji an ce sun dawo Kano da zama.
A'a, ni kan ba gidan da zani a maida ni agola alhalin da gata na. Ina nan cikin hostel ko estate inda zan wahala ba mai takura ni. Kin san Allah in har ba gidan aminki zaki zauna ba, sai dai ki fasa yin karatu. Cikin tura baki ta dangwarar da baby Kamila a saman rug, ta shige bedroom tana jiran jiniyan kukan shagwaɓa. Khalifa ɗan 6 years ya kwaƙe da dariya har da kwanciya, lamarin da ya sanya Ummi darawa ita ma. Lil Aisha na jin su sai ta ɓalle da kukan gaske, don ba abin da ta tsana irin tana jin haushi a yi mata dariya. Washe gari Abu Sufyan ya wuce Maraɗi tare da dukiyar Baffa, ya bar Maryamu cikin rashin kuzari domin har ta faɗa, domin ta ce ciwo kanta ke mata sosai. Ta sha magani amma tamkar an ƙara mata ciwon ne. Shi kansa duk jikinsa ba ƙwari, ya tafi don kawai aikin Baffa ne, da bai ga abin da zai sa shi tafiya ba. Boyayyar soyayya suke wa junansu ta ban mamaki, wanda ke cutar da Abu Sufyan, domin yana da damar sanar da ita matsayinsa gare ta amma ya ƙi, yayin da ita kuma take kuka duk in abin ya motsa mata. A tunaninta ba ta gabansa, wata can yake so. A haka Maryama ta yi ni babu kuzari tun Baffa bai bi ta kanta ba har ya zo ya zaunar da ita cikin ɗakinsa. Ya dube ta cike da tarin damuwa. Anya Maryama, wannan lamarin da kika tsoro zai fishe mu kuwa? Sai ka ce yau Abu Sufyan ya taɓa tafiya ya barki da kika bi duk kika damu haka? Ka yi haƙuri Baffa, ba tafiyar Hamma ne ke damuna ba. Haka nan kawai na jikina a sanye tun jiya nake jinkewa tamkar irin bani da kowa ɗin nan. Subhanallahi, a kullum kuma ji irin wannan zancen na fitowa a bakinki. Kina da mu, ba abin da zai raba mu. Don haka kada ki sake faɗar haka. To Baffa, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Hakan shi ya fi ɗiyar arziki, hasken Baffa, sannan alfaharin Hammanta. Murmusawa ta tare da zamewa ta kwanta saman tabarma. A haka suka ci gaba da hira wanda ya fi yawansa ta Abu Sufyan ne. Zuwa can Baffa ya nisa ya kira sunanta, Maryama. Na'am Baffa, ta amsa tare da tashi zaune. Don Allah ko wata rana Hammanki ya sanar da ke wani lamari, kada ki bijire masa, ki amince da zancensa. Wallahi ba zai miki ƙarya ba domin ni ne shaidarsa a kai. Ki yi masa biyayya a dukkan abin da ya umarce ki in har bai saɓa mahaliccin mu ba. Ki zama masa abar ɗebe kewa tare da share hawaye a dukkan lamarinsa. To Baffa, insha Allah za ka same ni mai yi masa biyayya tare da faranta masa. Na gode Maryama, Allah ya yi ma rayuwarki albarka tare da zuri'arki. Kulle fuska ta yi tare da amsawa amin. A can ƙasan maƙoshi. ‘Yan nema, cikin ku ban san wanda ya fi wani kunya ba tsakaninki da Hammanki. A'a Baffa, ai ko kai ma ka san na fi shi kunya nesa ba kusa ba. An ce dai yaban kai jahilci fa Maryama. Sirariyar dariya ta saki ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. A haka Baffa ya yi ta jinta da hira har ta saki jiki. Zuwa can ta miƙe tana cewa, Baffa, likitan ƙalbi, me kake son ka ci? Yanzu in dafa maka. Cikin ‘yar dariya ta yi maganar, komai aka bani ina maraba da shi baffanta. Kun dafa ma taliya da kayan lambu ko ta shinkafa ko kuma tuwo miyar ɗanyen kuɓewa. To a yi tuwon, ina ga zai fi shiga. Okay, give me 30 minutes. Jinjina yi mata tare da furta, to baturiyarmu. Cikin dariya ta fice, shi ma fitowa ya zauna a baranda. Yana ta kallon kai da kawowanta cike da jan farin ciki. Cikin abin da bai gaza awa ɗaya ba ta kammala girkin, ta zuba musu a kwano ɗaya. Sai ta killace sauran a cikin akushi ta rufe wanda ya fi kula riƙon zafi. Yau dai tare za mu ci abinci da kai Baffa, tunda yau babu Hamma. Murmushi kawai Baffan ya yi mata tare da yin bismillah ya soma cin tuwon wanda ya ji busasshen kifi tare da man shanu. Tunda Hamma ya ƙwace min gwamnati, da yau da na tattalo kayata. Ta yi magana cikin limshe idanu da alamun tuwon ya kai mata, duk kuwa da ba ci marta ba ne. Maryama sarkin ƙorafi. Tura baki ta yi wai ta yi fushi. Girgiza kai Baffa ya kuma cewa, duk wanda ya ci kayan Maryamu sai ya biya shi ko bai shirya ba. Allah Baffa, zan fasa cin tuwon, dama dan yi maka kara nake cin sa. Na bari Maryama, ci tuwonki, saboda in mu ne yau to ba mu ne gobe ba. Wata rana za mu iya rasa shanu tare da raƙuman da kike shan madararsu. Haka su ma zabbi masu yin ƙwai za su iya ƙarewa. Sannan kuɗin saya miki shi ma zai iya zamowa babu. Kin ga kenan idan kin saba da cin abubuwa masu nauyi, ko da lokacin ya riske mu babu damuwa komai. Baffa, ba na son irin wannan kalaman naku kai da Hamma. Wallahi faɗuwar gaba suke sani, suna kamar za ku yi nesa da ni ne, na koma marainiya wacce ba ta da kowa. A'a ‘yar gatan Baffa, ki sani duk rintsi duk wuya, baffanki da Hammanki ba za su taɓa miki nisa ba. Suna nan tare da ke har zuwa sanda mai raba za ta raba mu ba tare da rai ya so ba. Sai dai ita sutura ce ga dukkan bayi, ko ana so ko ba a so, ko da ciwo ko ba ciwo sai an sanya ta an tafi. Tafiyar da ba za a taɓa dawowa ba. Haka ne Baffa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ta yi magana muryarta na rawa, alamun tana dab da sakin kuka. Amin Maryama. Ya amsa cikin girgiza mata kai.
Murmushi ta yi tare da tsame hannunta. Ta nufi kicin don samun damar yin kukanta ba tare da Baffa ya gani ba. Da la'asar Baffa ya fita zuwa kewayen gonarsa da ke yamma da gidansa. Ita kuma Maryama ta ɗauko littattafanta na addini ta soma bita. Ji ta yi san ba ta gane karatun, sai ta ɗauki Alƙur'ani ta soma karatu daga farkon Suratul Baƙara. Sani bisa hankali ta soma jin duk damuwar da ke zuciyarta ya soma sauka. Cike da ƙwarin gwiwa ta kuma buɗe voice nata cikin ƙira'a mai daɗi. Ta ci gaba da rero karatun har sai da ta gama magariba ta kawo jiki, sannan ta dakata. Zuwa lokacin ta sami hizbi 10, domin sai da ta shiga Suratul Nisa'i ta tsaya akan suran La yuhibbullahu jahara. La yuhibbullahu jahara. Ta ja addu'a mai tsayi ta shafa, sai ta yi harama alwalar sallar magariba, kuma har lokacin zuciyarta cike take da tunanin Abu Sufyan. Ana idar da sallar isha'i, Baffa ya nufo gida, ya tadda Maryama tsaye, tana ganin sa ta ruga ta rungume shi ta saki kuka. Me ya faru, Maryama? Ya tambaye ta cike da kulawa. Bayan na idar da sallah ne na ji kamar an shigo gidan, shine na fito ina tambayar waye, amma ban can amsa min ba. To shine na kuka, Maryama. Ai tsoro na ji. Ta amsa cikin shagwaɓa. Hannunsa ya ɗora saman kanta ya ce, ba abin da zai cutar da ke a gidan nan da ma wajen face ikon Allah. Don haka ki daina jin tsoron komai, domin kariyar sarkin da baya bacci yana tare da ke, wato Allah Subhanahu wa ta'ala. Ki sani Maryama, hatta da bakin jinnin nan yanzu kin fi ƙarfinsa saboda kin horo da dafa'in addu'o'i. Don haka komai kika ga ya same ki to ƙaddararre ne daga Rabbil Izzati, amma ba wai daga mutum ko aljan ba. Na gode Baffa, kuma insha Allah dukkan mun fi ƙarfin sharrin shaiɗanu. Allahumma amin. Da ranar da Maryama daga hira ta ƙi komawa ɗakinta, ta ce a ɗakin Baffa za ta kwana. Bai musa ba, ya gyara mata shimfiɗa ta kwanta bayan ta ɗauro alwala. Ta yi addu'o'i, shi kuma ya soma gabatar da nafilfili da ya saba yi duk dare kafin ya kwanta. Cikin baccin da ya ɗauke shi a nan saman buzun da ya idar da sallah ya tsinkayi ihu da kururuwan mutane tare da kukan dabbobi. Ya cika rigar, abin da ya zama baƙon al'amari ga ɗaukacin al'ummar rigar kenan. Domin riga ne mai tsawon tarihi wanda suka riƙo da addinin Musulunci ainun, sannan ga haɗin kai da son zumunci. Shi yasa duk wani tashe-tashen hankali bai taɓa zuwa rigarsu ba, sai dai sukan ji labari a maƙwabtansu. Amma sai gashi a yau sun faɗa cikin ruɗani na afkawa kamar ɓarayin shanu, ko kuma a ce 'yan bindiga, domin ɓarayin ɗauke suke da mugayen makamai. Tashi zaune Baffa yana salati. A iya tunaninsa bai hasko me ke faruwa ba. Jin an shigo gidansa a guje ya sa shi miƙewa. Maryama ta riƙe sa cike da tsoro take cewa, kada ka fita Baffa na, ina jin ɓarayin shanu tun daga alamu sun shiga cikin garke. Jinjina mata kai saboda shi ma ya ji takun tafiyarsa zuwa wurin shanun shi. Komawa ya zauna yana ci gaba da ambaton sunan Allah. Maryamu kam tamkar za ta shige cikinsa haka ta fita nanike shi. Suna sauraron duk bidirin da suke yi har suka gama kore shanu da raƙuma tare da tumakan Baffa kakaf, sannan suka soma harba bindiga sama. Ishara da sun yi nasara kenan. Dabbobi suka haukace da ihu suna son gudu cikin daji, amma ɓarayin suka hana su tare da kora su inda suke da buƙata. Don tsabar tsoro kaɗan ya rage Maryama bata saki fitsari ba. Baffa dai sai addu'a yake ja domin shi baya ta kansa. Maryama ce damuwarsa. Wayyo Allah, sun ɗauke min mata, sun kashe mana Ardo da Na'ibi, sun ɗauke Abula da Kyauta dama wasu. Muryar Buba ke fita cikin ƙaraji wanda ya cika rigar, abin da ya sanya Baffa fitowa da bindigar farautarsa. Maryama ta biyo sa jikinta na rawa. Da kyau tsoho, dama kai muke son gani, don mu ɗauki santaleliyar ƴarka ta zame mana abar hutawa. Wani cikin ɓarayin ya yi furucin. Kallon Buba Baffa ya gani yana ƙyalƙyala dariya tare da nuno Maryama. Ban haƙura da ita ba tun tsawon lokacin nan. Ina haɗa yadda za a sace min ita ne ta zama matata ko ta halin ƙaƙa. Na so kashe Abu Sufyan amma hakan ya gagare ni, saboda duk sanda na tunkare shi sai ya bani tsoro. Shi ne yau na gaba da masu son kawo rigar musulmami don satar shanu, sai na ba su sirrin hanyar da za su bi domin samun damar, saboda ni ma na samu cikar burina. Zagon ƙasa ka yi mana kenan Buba, fansa na zo ɗauka akan fifita baƙo da kai akan ɗan gari kuma ɗan amininka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama ta furta cike da ruɗani. Buba da ɓarayin wanda sun kai su bakwai suka kwashe da dariya. Wannan wani irin baƙon lamari ne ya iso garinmu cikin rashin zato balle tsammani. Baffa ya furucin hankalinsa tashe yana mai kallon Buba cike da tarin mamaki. Buba ya matso gare sa. Ka yi haƙuri Baffa, wallahi sanda nake mata ne ya janyo hakan. Don haka ka ba mu ita cikin salama ko kuma mu kashe ka mu tafi da ita. Lafiyayyen mari Baffa ya ɗauke Buba da shi.
Wanda sai da ya kifa a ƙasa ya kuma nuna shi da yatsa. Kai da muƙarrabanka kun yi kaɗan ku raba ni da Maryama. Wallahi ko da rarrafe sai na bata kariya bakin iyawata. Sannan Allah ba zai taɓa baka damar samun cikar ƙazamin burinka a kanta ba. Turƙa shi, ko ya za ta kaya tsakaninsu? Shin su za su yi nasara ko kuma Baffa ne zai yi? Domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa, ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu.